Da so many things. Kin ɗara ɗa namiji abubuwa da ba daraja na farko, na biyu, na uku, kafin a ba wa mahaifi guda ɗaya. Wannan ita ce ya mace. Ya macen nan da kimar ki da darajar ki da martabar ki, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ki kayan karau, spacious, precious. Haka ya kira ki, spacious, precious, saboda ke mace ce wanda ake ji da ke, because ke ce zaki tare al'umma. There is this saying that goes, ana ce ilimin ya mace ilimin al'umma ne, ilimin ɗa namiji iliminsa ne shi kaɗai. Idan baki san wannan ba, akwai matsala. A matsayinki na ya mace, dole ki yadda cewa a ƙarƙashin ɗa namiji za ki zauna. Shi wannan ɗa namijin shi garkuwa ne miki. Mace dole ta zauna a ƙarƙashin mahaifinta, ta zo ta yi aure ta zauna a ƙarƙashin ɗa namiji, ta zo kuma ko da nan gaba ta zo ko ta zauna a ƙarƙashin ɗanta ko ƙaninta ko wanta, dole dai namiji ne take buƙata a muharraminta. Wannan dole tana buƙatar ɗa namiji a muharraminta. Idan ba haka ba, to matsala ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya mace dukkanta ta zama al'aura, because akwai 'ya'yan da za su yi alfahari da ita, duniya su yi alfahari da ita. Ya mace tana da wani irin murya a jikinta, murya a jikinta da yake sanyaya rayuwa. Tana da tafiya, tana da structure da yake sanyaya rayuwan gidan auratayya, wata mijinta da idan ya ɗaga idon shi zai samu nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha, ya ce imra'atu salihah. Duk daɗin duniya ki cika, za ki je Turai, ki je London, American, wani ki zaga ko ta ina ki dawo, ya zaga a je, wallahi idan ba mata saliha Allah ya ba mutum bai, is equal to zero, bai samu komai ba. Bai sa to problem ɗinmu shine wace ce mata salihar? Kullum aka zo kin ɗauka wannan idon da ake sa kamar maiya, kina wil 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 da ido, ke ce mata saliha? Ko kin zauna mai iya rashin kunya, mai taku a cikin mutane, a ga zaki iya banga a titi, ki dambe a makaranta, a jimriyanki? Ko kuma yanzu abin da muka samu, wai 'ya'yan Hausawa ta fito tana daba, tana daba, a mata aski, ta fito ta sha ƙwaya, ta sha wiwi, ta sha ganja, ke ce haɗaɗɗiya? To that is where the problem lies. Mace ita ce wacce take fighting ma aljanna, ma kanta, ma 'ya'yanta, ma danginta, ma al'umma musulmi. Ita ce wacce take fighting for them. So long as baki san wannan ba, to gaskiyan al'amari kin kwafsa, akwai matsala. Abu na biyu, shi ɗa namijin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa taf'alu dhalika, ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farkon abin da ake bincika ba motoci ba, ba lefe ba, ba motoci ba lefe ba, ba nigga da ass down ba, ba kafafa da no, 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 no. Farkon abin da ake bincika, in ji fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga bakin da baya ƙarya, ya ce ku binciki addininsa, ku binciki addininsa. Bayan nan ya ce ku binciki ɗabi'unsa, ya yake, yana shan taba a titi, ana ganin shi da mata kafafa a titi yana kama su, yana zuwa jiya ya yi sata a nan, ya jiya ya yi kaza, an taɓa samun shi da labarin luwaɗi ko zina-zina, an taɓa? You find out what kind of person is. Saboda haka aure, it is very important a yi bincike wane ne shi kafin aure shi. Bayan nan you must have, yana da sana'a da zai iya ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sutura na, because idan ba shi da sana'an da zai ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sutura na halal, ki san ƴaƴan da zaki haifa kuma bala'i ne, masifa ne a ciyar da su da haram, bala'i ne da masifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ba ku, sai kuma ki duba parents ɗinsa, iyayensa, yana mutunta su, yana mutunta matansa idan yana da aure, society ya yake treating din society? Wannan duka sai an bincika cikin shi an duba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku yi aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Abin da yake faruwa yanzu kenan. Kin yi aure baki san kanki ba, ya yi aure bai san kansa ba, shauƙi na soyayyan ƙarya yana ɗiba, sai ki ji ya hana ki bacci da daddare. Addinin ba wai sai yana da izu 60 ba, akwai mai izu 60 za ki san addini daban, ilimi daban. Akwai mai ilimi ba shi da addini.
Akwai mai addini ba shi da ilimi sosai. That's true. Mai addini shine mai bin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk majalisin ilimi za ki ga zai je ɗauka no mata wa to ba za ki gan shi da saba Ubangiji, ƙoƙarin kare hakkin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ke kuma kin ce kina son nigga. The moment bai iya ba, "I love you, I cannot live without you, you're the only mosquito in my life, you're my life, you're my world, you're my this, you're my blood." So long as ba zai iya faɗan wannan ba, sai ki ji kawai ba kya jin daɗi. Kin fi so ya zo, "Hey, na yi sabon saurayi, ha ha, in gaya miki, ya yi kaza, ya yi kaza." Duk shirme ne, ƙarya. Sai ya je ya ɗauki takarda, ya kalla novels, ya zauna a series, ya ɗebo ƙarya ka miki. Ke kuma ba dabara ba wa, because ba a koya mana wannan knowledge ɗin ba. Ba mu da wannan ilimin, ba mu da wannan ilimin. Wannan shine matsalar mu. In an tashi sai ki ta kai ta isa aure, ni kan koma waye a kawo da Allah ta samu ta aura. Musa, ka zauna kana nema ka zama dan iska, ga yar gidan wannan, to an ce tana yawo tana shashe, to shashen wani abu ne ke za ta daru a je a yi auren. Musa da ita da su aihu ana so kuma an ce su je su kowane irin auren, kowa kawai sai a ce an yi ba damu kai da Allah a rurrufa. Yanzu har binciken ma ba a son yi. In an fara sai a ce kada Allah wannan bincike sai an ma bincika ne, kada Allah ba su kaza kaza. An ji labarin wanda aka ce ai bincike a musulunci, an zo Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ai bincike. Wata ba na manta, wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bazawara ce, ta ce sahabbai guda uku suna neman ta. Sahabbai guda uku, sai ya hana ta auren ɗaya, ya ce talauci ya dame shi, ya ce ɗayan shi kuma yana da duka, ya ce mata ɗayan ta aure Usama. Usama ta ce eh, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata aure Usama. Idan da haka ne za a ce sahabbai ba za a same su da matsala ba. Amma with that, Annabi sai da ya tantance mata ga wanda ya kamata aura. An kawo, an gaya ma babanki, an gaya mamanki, an faɗa gidanku, ke ma kin ji labari kina ƙoƙari a yanzu ma sai ta kai baban kotu. Da ana auren biyayya, yanzu ana auren soyayya ba biyayya. Auren soyayya ake ba biyayya. Idan aka je yanzu, by the time aka tashi aka je aka ce to yanzu za a an aurar da ke, gashi gashi abin da yake faruwa, sai ki ji ko kin ɗauka ko kullum zai dinga ce miki "The only mosquito in my net, idan ba ke ba sai rijiya, wallahi rayuwar rai na ba ke ba kaza." An yi aure minti ɗaya ana gama mu'amalar auratayya, na rantse da Allah shikenan, shaukin ya sauka, drop ya drop. To za a fara gaskiya keke da keke. A lokacin idon ki zai zaru, sai ki gane ashe barawo ne. A lokacin za ki gane ashe yana shaye-shaye. A lokacin idon ki zai zaru, ki ce ashe dama ke ma, ashe ke ni wallahi na yi da na sanin auren ki, kai ma na yi da na sanin auren ka, banda kaddara, ke ma banda kaddara. Sai ya fara kaddara, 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 sai kaddara ya kaddara aure sai ya kare. Wannan shine kaɗan from it. A cikin ilimin da ya kamata ki a rayuwarki shine ki zamanto kina da wayo. Abu na biyu, ki zamanto kina kamanta addini. Addini wajen sanya sutura, addini wajen ibadan Ubangiji, addini a maganarki, addini a mu'amalarki da everything of your life. Idan kika yi wannan, to shine kin samu ilimi. Ki zamanto mai tausayi, ki zamanto mai sanin ya kamata, ki zamanto ambasadan gidanku, ambasadan ƴaƴanki, ambasadan society. Yanzu dukkan mu nan da muka taru a nan yau, wannan lecture din ya zama mana amana. Dukkan mu da muke zaune a nan yau, da ni da nake faɗa, da malamai da suke gefe na, da ku ɗalibai, da malamai da suke, dukkan mu ya zame mana amana yau. Idan har muka je ba mu ɗabbaka ba, to taruwan mu ya zama zero, taruwan mu bai mana amfani ba. Ya kamata a Yakubu Wanka, a Dawaki, a san eh tabbas Juwairiya ta zo.